Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da muke tunkarar lokacin hunturu, sanyi kenan, hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA ta ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka, domin kuwa za ta baje jami'anta loko da saƙo domin duba lafiyar kwakwalen al'umma. 'Yan magana dai kan ce mai hankali ne kaɗai ke gane furfurar farar tinkiya. Su kuwa wasu matan aure sun koka bisa yadda suka ce mazajensu sun bar su da ɗawainiyar gida, hatta kuɗin makarantu ne suke biya wa yaran nasu. Don haka suke neman fatawar malamai. Wata kotu ta yanke wasu ma hukuncin ɗaurin talala na share masallaci bayan samun su a sabon gari. Aikin wani likita ya kwaɓe bayan da gano yana yin bakar kasuwa, wato dai yana yin aiki a asibiti fiye da ɗaya. Girma ya faɗi wai raƙumi ya sunkuya ya shanye ruwan 'yan tsaki. Wata kota a ƙasar nan ta ɗaure wani furofesa shekaru 5 bisa yunƙurin yi wa ɗalibarsa fyaɗe. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu faro da yin tsakure ne daga cikin kalmomin magabata na ƙwarai da kullum suke jan hankalin duniya domin kafa hujja ko zama izina. Inda suka fara da cewa ka kula da tunaninka domin kwa da sannu zai zama kalamanka, ka kuma kula da kalamanka sosai domin kwa da sannu za su zama ababen aikatawarka. Ka kula da abin da kake aikatawa sosai domin kwa da sannu za su zama ɗabi'unka, sannan ka kiyaye ɗabi'unka sosai don su ma da sannu za su zama siffarka. Ka kula da siffarka sosai domin a ƙarshe siffofin naka su ne za su bayyana ko kai waye, kuma su ne ma'auninka na duniya da lahira. Wannan dai wani saƙon tayani mu gyara ne domin dai mu gudu tare mu tsira tare. To da yake muna tunkarar lokacin hunturu, don haka 'yan magana kan ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Domin kuwa hukumar ba da agajin gaggawa ce ta jihar wato SEMA ta ce bisa la'akari da ƙaruwar lokutan sanyi, kuma lokaci ne da ake samun ƙaruwar masu taɓin hankali wanda a lokacin zafi ba an kare da su ba. To wannan lokaci ana samun ƙaruwar irin waɗannan mutane. A wasu lokuta ma sai ga mutum cikin shiga ta kamala da nutsuwa, amma sai ka je ne ma surutu saki babu kaidi ko kuma saran bahana. Lamarin da ya sanya hukumar ta ce lokaci yayi da za ta fi loko da sako domin dai tattare duk wanda aka samu ina da rangwamin hankali da ma waɗanda da aka kama suna yin shiga wacce ta san saba ka'ida. Tunda dai sun ce mai hankali ne kada yake gane furfurar farar tinkiya. Wakilin Abba Isa Muhammad shine ya zanta da shugaban hukumar Malam Isyaku Abdullahi Kubaraci.
Kamar yadda kullum muke roƙo ga mutane masu hali daga cikinmu, kullum ka arinka da ka cewa sai gwamnati ta yi komai. Akwai masu hikima da dabara da wayo, manya-manyan mutane suna nan suna ta ƙoƙari kullum ga sun je sun kai wannan taimako. Kullum bayan kama sun da muke muna ajiye su, muna ba su magunguna, muna wannan, Allah kuma ya sa suna samun waraka. Amma wannan gwamnati tana nan tana ƙoƙari za ta kwashe su ma gabaki ɗaya daga kan titin, domin suna nan a kasuwanni fa, suna nan akan titi.
To ko shin yaya al'umma ke kallon irin wannan yanayi na sanyi da kuma yunkurin tarkace masu taɓin hankali a ƙoƙarin da wannan hukuma take yi? Za mu tattaro ra'ayoyinku game da wannan batu a shirye-shiryenmu na gaba. Yanzu kuma sai yadda wata sabuwar ɗabi'a ko kuma al'ada wacce ba a santa a ƙasar Hausa ba a baya, amma a yanzu take neman zamewa Kanawa katankata na wai mutuwar bakin almuru, ko kuma abin nan da 'yan magana kan ce kadangaren bakin tulu, batun inda iyaye maza ke danƙara gamar tafiyar da 'ya'ya kacokan zuwa ga hannun iyaye mata, wanda hatta kai yaran makaranta ko kuma zuwa yin cefane ko kuma yin wani abu muhimmi wanda maza aka sani a baya. To yanzu galiban an hango mata fa sun fantsama hatta zuwa cefane ko kuma ciro kuɗi a banki ko kai yara makaranta ko biya musu kuɗin makaranta, kai hatta kai su wajen zana jarrabawa. To galiban fa yanzu iyaye mata aka fi hangowa a wannan yanayi. Wakiliyarmu Rukayya Abubakar ta yi nazari kan wannan batu, ga kuma kunshin rahotonta.
Ɗabi'ar nan da wasu mazaje ke yi na sakarwa matansu ragamar tafiyar da gida yana ƙara tayar da ƙura. Wasu matan auren da muka zanta da su sun ce hatta biyan makaranta su ke biya wa 'ya'ya da mazajen ba sa ba su kulawar da ta dace.
Gaskiya ni babu ma abin da ike ajiye mu. Sana'ar da muke yi da ita, da ita nake ciyar da 'ya'yana har na biya musu kuɗin makaranta kuma mu buƙatunmu na yau da kullum da su.
Ni dai yara na guda huɗu ne kuma ina tare da su a yanzu, amma an banni da su marayu ne, babansu ya mutu. Komai ni ce nake, yan uwa ba sa taimaka maka. Kullum kai ne sana'a. In an ci na yanzu to kuma tunani na na anjima. In an biya kuɗin makarantar wannan watan to tunani na ya zan samu na wani watan.
Wasu mazajen sun ce babu dalilin da zai sa mutum ya sakarwa matarsa ragamar gida ya yi tafiyarsa, sai dai idan mutuwa.
Da a Enugu nake zan iya saka wa matata ragamar gida, amma ni da nake a Kano kuma Bahaushe, Hausa Fulani, mu da aka san mu da kara da kunya, in saka wa matata ragamar gida, to me za ta je ta yi kenan? Ta kawo mana kuɗi ni kuma ina zaune a gida? A'a, na zama hotiho, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ni dama can wannan ma ba ra'ayina ba ne. A cewa yana da mace wai ta ringa fita tana nemowa tana bani tana ni daidai da gishiri ma ni in ba ya zama dole ba na fi so in ɗauka in bayar a siya da kuɗi. Kuma irin wannan mazan ma gaskiya ni ina ma kira ma nake gare su su tashi su gyara.
Imamu Ahmad Muhammad, babban limamin masallacin Juma'a na Inuwa Dutse, ya ja hankalin mazaje cewar iyali amana ce kuma Allah zai tambaya duk wanda aka bashi kiwo.
To an gaida Rukayya, Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai batun nan da ludayinsa ke kan dawo, batun yadda za a raba mallakin filayen Rimin Zakara wanda gwamnatin jihar Kano ta gama aikin su a wannan lokaci. A baya dai an sha takaddama, amma a yanzu an lalubo bakin zara. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ma aka yi wani zama ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano, inda zaman ya ƙunshi masu fulotai da gidaje a Rimin na Zakara da kuma dillalai, waɗanda su ake sa rai za su ja ragamar miƙa katin diyya ga masu fulotai a wannan waje. Ko da yake dai a zaman an samu matsaya, amma gaisa an tafa domin ku an fahimci juna, inda a baya aka gano cewa rashin fuskantar juna ne da kuma tuntuɓa. A yayin gabatar da zaman an jiyo Umar Hamza Sharif ɗan miliyan, wato mataimakin shugaban mamallakan filaye da kangwaye na Rimin Zakara, ya ce sun fahimci juna an kuma samu mafita.
To alhamdulillahi, dama ita rayuwa je ka ka dawo ce. Wani duk wani sabanin fahimta da muke da shi tsakaninmu da dillalai, mun zauna mun fahimci juna, kuma cikin yardar Allah bayan mun fahimci juna da su a yau ranar Ladi, to mun kuma samu zuwa jami'an gwamnati sun tattauna da mu, mun kuma fahimci duk inda abin nan ya dosa. To kuma dama abin da muke tsoro zalunci ko tauye haƙƙi, sun tabbatar mana kowa na kan ka'ida kuma ba wanda zai cutar da wani. Don haka muke gaya al'ummar jihar Kano mun gode da addu'o'i da kuka yi mana.
Shi ma dai shugaban ƙungiyar dillalai a wannan unguwa ta Zakara, Alhaji Naziru Annatija, ya ce tuni sun fuskanci juna kuma zaman fa yayi nasara domin ku Allah lalubo bakin zare.
Muna so mu tabbatarwa da al'umma cewar wannan ɓangare na mamallaka filaye mun samu fahimta da su, mun kuma zauna da su, kuma zaman da muka yi da su ba akan titi muka yi ba ko kan hanya, mun je ma'aikatar ƙasa ne ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ƙasa Abdul Jabbar Umar Garko, mun tattauna da shi kuma da wakilan gwamnati kamar yadda aka haɗu aka yi zama na musamman. Alhamdulillah an samu fahimta, su sun fahimce mu, mun fahimce su, kuma an Allah da kamar yadda muka tabbatar musu kowa za a yi mai adalci.
Dama dai rashin fahimta ce. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabunku. Yanzu kuma sai babbar kotun jiha da ke zamanta a Gezawa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Dahuru Muhammad, inda ta dakatar da tasarrafi da wani fili da ke kan titin Shu'aibu Kazaure a unguwar Hotoro har sai an saurari korafin masu ƙara. Tun da fari dai Nafsin Zakiru Isa da Lazim Jega su ne suka yi ƙarar ma'aikatar masana'antu ta tarayya wato ITF da kuma Meet Me Universal Project, inda suke zargin sun shigar musu fili da suka saya, amma daga bisani waɗannan kamfanoni suka shiga suka kama guri suke ci gaba da harkokinsu. Hakan yasa suka garzaya kotu domin dai neman haƙƙinsu. Kotun dai ta ji ƙorafinsu ta kuma dakatar da duk wata mu'amala a wannan fili har zuwa ranar 16 ga watan 12 na wannan shekara domin fara sauraron ƙorafi da yake gabanta. To wannan kenan. Barista Abubakar Yusuf Gumel shine lauyan masu ƙara, ya yi ƙarin bayani.
Shari'a ce ta fuloti a kan Sha'aibu Kazaure. Empty fuloti ne wanda ma'aikatar ITF take kula da shi. Ta sayarwa da client ɗina, suka biya kuɗinsu ta hanyar Central Bank, ga rasiƙanmu, sai kotu ta ba da umarni cewa a dakatar da gini a wannan fuloti. Muka je muka liƙe a wurin nan. Aka kai musu takardu na shari'a. Amma saboda ba sa girmama kotu, duk da waccan oda ta farko sai suka ci gaba da gini. Da aka zo wannan oda ta biyu sai aka tara har sun yi wani su gine-gine ma a ciki. Amma duk da haka tunda kotu ce sake ba da wannan odar ta biyu yanzu.
To wannan kenan. To da kotun majistiri da ke Zangera kuma kotun ce ta yi wa wasu 'yan mata ɗaurin talala na sharar masallaci sakamakon samun su da yawon ta zubar a Sabon Gari. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labari.
Jami'an tsaro ne dai suka dakume matan su shida a unguwar Sabon Gari inda suke yawon banza. Daga bisani aka gurfanar da su a gaban kotun majistare da ke zamanta a Zungeru ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Huda Haruna, kuma ake tuhumar su da laifukan haɗin baki domin aikata laifi da yawon banza. Bayan karanto musu, dukkaninsu sun amsa laifukansu. Mai shari'a Huda ta yanke musu hukuncin ɗaurin talala, inda uku daga cikinsu za su dinga share masallacin Juma'a na Noman Silan, su kuma ragowar ukun za su dinga share harabar kotun ta Zungeru har tsawon sati biyu. A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hafsa Yahaya, kotun ce ta sake aikiwa da wasu matasa da ake zargin su da fashi da makami. Matasan dai su ne Al'amin Muhammad Bello da Yusuf Lawan da Adamu Alasan da kuma Haya Salisu Adamu, inda ake tuhumar su tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami, amma dukkaninsu sun masanta. Lauyan da ke tsaya musu, Barista Umar Usman Ɗan Baito, ya roƙi kotu ta sallame su saboda babu wata shaidar da ke nuna sun aikata laifin. Kotu kuma ta sanya ranar 21 ga watan 1 na shekara ta 2026 domin faɗar ra'ayinta. Ana zargin su da zuwa wani gida a unguwar Ɗan Tsinke suka yi fashin wata mota.
To an gaida baka noma. A nan kuma, a yayin da jihar Kano ke fuskantar matsalar guje-gujen masu kilisa da dawaki a cikin unguwanni da tituna, wanda wasu lokutan ma kan haddasa cunkoso da kwacen waya da kuma faɗace-faɗacen daba. Su kuwa wasu matasa sun ƙirƙiri wata ƙungiya ta musamman wacce za ta dakatar da dukkanin wani wasan dawaki ko na kilisa a cikin gari kacokan, da kuma koma wasu muhimman gurare tsaftatattu wanda an tanade su ne domin yin hakan. Har ma shugaban ƙungiyar Umar Abdulmumini ya yi ƙarin haske tare da yin kira da matasa cewar a rungumi wannan tsari domin tsaftace jihar Kano don a zauna lafiya.
Ina kira ga matasa masu kilisa a tituna da hanyoyi a jihar Kano da su zo mu collaborating da su a cikin wannan ƙungiya tamu ta Kano Horse Riders Forum don ganin mun tsaftace wannan guje-guje da ake yi na dawakai a jihar Kano. Mun kafa wannan ƙungiya ne domin tsaftace harkar doki a jihar Kano, hane da guje-guje da tare titi da tare hanyoyi a yayin sukuwa da doki a jihar Kano. Muna ta neman goyon bayan gwamnati da ta zo ta sahale mana don ganin an gyara wannan harka tamu ta art science a jihar Kano.
Umar Abdulmumin kenan, shugaban ƙungiyar Horse Riders Forum. To wannan kenan. Aikin wani likita ya kwaɓe bayan da aka gano yana aiki a bakar kasuwa, wato dai yana yin aiki a asibitoci guda biyu. Yanzu haka dai garin neman gida an rasa idanu ɗungurungun, domin kuwa bayan rasa aikin nasa da yi, an kuma tura shi zuwa kurkuku har na tsawon shekaru 3. Wakilinmu Nafi'u Salisu Gurka na da ci gaban labari.
Ita dai kotun da ke birnin London ta yanke wa likitan mai suna Dr. Richard Akiro Labo hukuncin shekaru 3 a gidan yari bisa laifin yi wa hukumar kula da kiwon lafiya ta ƙasar Birtaniya NHS zambar zunzurutun kuɗi har sama da fam 268,000, kwatankwacin naira miliyan 55 a kuɗin Najeriya. Akiro Labo, wanda ya kasance likita mai digiri na musamman a ɓangaren haihuwa da mata a asibitin King's College da ke birnin London. Tun da fari dai likitan ya shaidawa asibitin cewa ba shi da lafiya ne a tsakankanin shekarar 2018 zuwa shekarar 2021, sai dai bincike ya nuna cewa yana lallabawa don yin aikin dare a wasu asibitoci uku yayin da yake ci gaba da karɓar cikakken albashinsa daga wurin aikinsa na farko. Binciken hukumar ta NHS ya gano cewa likitan bai nemi izinin yin aiki a gefe ba, kuma yawancin lokacin da yake aikin sun saba wa takardun hutun da ya gabatar. A lokacin yanke hukuncin, alkali David Miller ya ce likitan ya ci amanar abokan aikinsa da tsarin kiwon lafiya. Hukumar ta ce kuɗaɗen da likitan ya karɓa ka iya tallafawa tsarin kiwon lafiya, kuma za ta ci gaba da kamo duk wanda ke ƙoƙarin cin gajiyar NHS ba bisa ka'ida ba.
To an gaida Nafi'u, dama dai da rashin tayi akan ba arha. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani matashi haziki mai suna Ibrahim Aliyu. Wannan matashi dai ina neman ku taimaka masa ya bayan Allah, domin ku ya game da haɗari ne, an yi masa aiki har kusan su uku, yanzu kuma ga na hudun za a yi. Ya ce duk neman da yake kusan yana tafiya ne akan lalurar da yake fama da ita sakamakon haɗari da ya gamu da shi. Yanzu haka ne asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya rubuto masa naira 950,000. Ya shigo da ƙoƙon barasa yake roƙo a wajen ku ya bayan Allah da ku samu ku taimaka masa da abin da ya samu dan ganin ya taimaki kansa. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Umma Salama Kabir wacce take fama da ciwon kansa, mijinta ne shigo da takardarta daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, yake neman a taimaka mata da naira 150,000. Da fatan bayan Allah za a tara a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abrahaman Hamisu na Madina, Abrahaman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sa da ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.